أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya ba mu ikon ƙara haɗuwa a wannan rana a kuma cikin wannan masallaci mai albarka wanda muka saba gabatar da karatun Alƙur'ani, darussan Alƙur'ani, darussan addinin Musulunci a cikin wannan masallaci kamar yadda aka saba. An gane ko? Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka albarka cikin haɗuwa wannan haɗuwa tamu, ya kuma azurta mu da harshe na gaskiya, harshen da ke kamanta faɗin abin da Allah ya saddala cikin littafinsa, ya kuma kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani, ya sa kada mu yi nadamar addini duniya da lahira, ya kare mana imaninmu, ya kare mana takawarmu, ya kare mana rayukanmu, ya kare mana lafiyarmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani da Alƙur'ani zalla. Yan uwana musulmai, idan za a iya tunawa, darasin da ya gabata ne muka wato gabatar da darasi na nawa? Karatun da ya gabata muka gabatar da darasi na 45 ko? Wanda hakan ne zai ba mu dama wato a wannan lokaci mu gabatar da darasi na 46. Haka ne ko? Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Kuma in za mu tuna da har ila yau, a wancan karatun ne muka gabatar da darasi na 5 a cikin kadiyar aikin haji, wanda hakan zai ba mu dama a yanzu mu gabatar da darasi na 6 a cikin aikin haji. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana gaman katar cikin abin da muke karantawa. In za a tuna, karatun da ya gabata mun karanta abubuwa guda huɗu wanda Allah baya buƙatar mutum ya aikata su idan yana aikin haji. An gane ko? Bayan mun karanci aikin haji, mun ji yadda ake yin sa gwargwadon abin da Allah ya hore mana, sannan kuma a gefe ɗaya muka zo muka yi karatu akan ladubbansa ko? Ladubban aikin haji, wanda in sun shiga cikin aikin haji za su iya gadarwa mutum wato naƙasa na wannan aikin hajji, ko kuma rugujewarsa ga baki ɗaya, ko kuma su dawo maka uquba ta kafara. An gane? Don haka yawa da ba kanmu bayan mun kawo waɗannan abubuwan guda huɗu waɗanda suke ba wato ba mutum matsala cikin aikin hajji, lallai ne akwai buƙatar mu kawo yanayin kafara akan wannan abu. An gane ko? Abubuwan guda huɗu muka kawo. Abu na farko wato shine saduwa, Allah ya haramta ta. Abu na biyu shine fasikanci. Abu na uku shine jidal, jayayya. Sannan abu na huɗu shine me? Shine me? Shine farauta. Abu na huɗu shine me? Shine farauta. An gane ko? To akan wannan farautar, idan mutum ya samu matsala yayi farautar kuma a lokacin da Allah ya haramta, akwai haddi, akwai kafara da Allah ya daura a kansa. An gane ko? Don haka ma Allah ya kira mutane ki cewa da su, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in, lalle Allah zai darrabe ku da wani abu. Mu kula da kyau, idan fi'ili mudari yayi attracting da lamu tawkidi, to wannan fi'ili mudari din yana nufin mustaqbal kenan. An gane ko? Yana ɗaukar al-istiqbal, abin da zai zo nan gaba, ke cewa la yabluwannakumullahu, Allah zai jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min as-saidi, na naman farauta. An gane ko? Tanaluhu aydikum, wanda hannunku ke kamawa, wanda ba sai ka wahalar da kanka za ka kama shi. Wari ma hukum, haka da masun kuma, wato haka masun kuma suna kamawa, hannayenku suna kamawa, haka masun kuma suna kamawa. Kakan sa hannunka ka kama, kuma kakan sa wani abu kai jifa ka kamo, inji Allah. An gane ko?
Allah ya ce zai jarrabe ku akan wannan ba dan komai ba, li ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya san wanda yake jin tsoronsa bil ghaibi a ɓoye. An gane ko? Dan Allah ya san wanda yake jin tsoronsa a ɓoye. Allah ya ce faman i'tada, wanda duk ya ƙetare iyaka, ba'da zalika, bayan wannan abin da Allah ya saka, ko kuma bayan wannan abin da Allah zai saka, Allah ya ce falahu azabun alim, a gare shi akwai azaba mai raɗaɗi. An gane ko? Akwai azaba mai raɗaɗi. Kenan abin da zai zo ɗin nan ba abu ne na wasa ba. Karka yadda ka je aikin hajji ka shallake waɗannan haddodin da Allah ya saka maka. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi na ya ayyuhal ladhi da suke budewa da ya ayyuhal ladina amanu, ƙarshe kuma su yi closing da hukuma da tashin hankali. An gane ko? Ina ganin aya ta farko ita ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina wal iyad billah. An ce ya ayyuhal ladina amanu, an yi closing din ayat da uquba. An gane? Sannan aya ta gaba Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wala ba ita nake buƙata ba. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna wal kafiruna. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan bunyanun. To kwanda wannan ma bata karasa da shi ba, amma wannan ta gaban mu ita ma ta karasa. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika. Wallahi zancen babba ne, ba na wasa ba ne ba. Matukar Allah ya kira mu'minai, kenan fa ya gamsu su din mu'minai ne fa. Kenan idan akwai kwastomomi a gurin Allah, su ne wasu wa masu imani ko? A kana da shago alal misali, mutum yana zuwa yana sayan kayanka, ai wata rana ka iya bin shi bashi baka haƙura ko? Akwai gift da ake ba kwastoma. Idan akwai kwastomomi wajen bauta ga Allah, su ne masu imani ko? Amma tare da haka sai ya ce ya ku muminan nan, kenan shi ma ya dame masu imani ne. Ya ce kar ku yi kaza, idan kun yi fa akwai azaba mai raɗaɗi. Abin ba na wasa ba ne ba. Eh, duk wata doka da mutum ko da kai a karan kanka ka kula da kyau, duk dokar da zaka ci yau a shagon ka sa ta shagon ka, da babban kwastoma da ƙaramin kwastoma ba ɗan kafa, abin ba na wasa ba ne ba. Ko ba haka ba ne ba?